A sa guda gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa. Ya malikal mulki, Allah ka taimako.
Dauda.
Agaje ni.
Da bala da bala'i, da jida da jikali, da fari da baki fa, da ruwa da wuta fa, da kuɗi da maciji, dodo da mutum fa, aikin alheri da mutanen kirki, ƙarya ta ƙare masu. Sai Dauda Lawal mai gaskiya.
Yan APC sun tsorata.
Zaɓe ba mu da murɗiya.
Yan APC sun tsorata.
Tafiyar shi tana ban dariya.
Yan APC sun tsorata.
Mun yi nake da dodo gaskiya.
Yan APC sun tsorata.
Don mun ɓata mashi kwalliya.
Yan APC sun tsorata.
Mulkin da ya yi so ɗaya.
Yan APC.
Daga fadar gwamnatin jihar Zamfara. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shiri ne da mukan kawo muku rahotanni da bayanai game da wainar da ake toyawa a fadar gwamnati ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. A cikin shirin na wannan mako, za mu kawo muku bikin tattaki da Gwamna Dauda Lawal ya yi zuwa dandalin 'yanci a bikin murnar cikarsa shekaru 2 akan karagar mulkin jihar Zamfara. Idan dai masu kallon mu za su iya tunawa, ko a shekarar bara gwamnan ya gudanar da irin wannan tattaki da dukkanin magoya bayansa har zuwa dandalin 'yanci, inda nan ne aka gudanar da jawabai. A wannan shekara ma an gudanar da makamancin wannan taro. To sai dai gwamnan ya taso ne daga tawagarsa tun daga fadar gwamnatin jihar Zamfara har zuwa dandalin 'yanci da ke nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ga kaɗan daga cikin yadda gwamnan ya tako da ayarinsa zuwa dandalin 'yanci.
Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor, Dauda Lawal, for this all important event.
Isar mu ke da wuya a wannan dandali, sai aka buɗe taro da addu'a. Bayan taro da addu'a, sai aka gayyato shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Honorable Muktar Muhammad Lugga, inda ya gabatar da jawabin maraba.
Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu. Ruwa, ruwa, ruwa na ta dukansu.
An gyara makarantu, an yi hanya, an ciyo bashi, an ciyo bashi. Mai girma gwamna bashin ko sisi bai ciyo ba. An biya 'yan fensho, an biya 'yan fensho, an biya kuɗin jarabawa. Kayi naka, kayi na yaro, mai girma gwamna. Ana biyan albashi a kan kari, ana biyan na wata 13. An taɓa haka nan na a cikin jihar na akwai gwamnan da ya biya albashi na Disamba sau biyu? Akwai shi? Sai mai girma Dauda. Bugu da ƙari, ga wani albishir, gaba ɗaya bashin ma da sun ka ciyo, mun biya musu saboda kada ɗiyan musu wahala. Wallahi jama'a, mu gode ma Allah, mu fahimci alfarmar da Allah ya muna. Allah ya muna alfarma, ya kawo wannan jajirtacce ya mashi gwamna. Saboda haka jama'a, yau ranar farin ciki ce, kamar yadda aka saba, mun haɗu a wannan dandali wanda kun san Dandali ba sai an faɗa muku ba. To saboda haka ko yau mai girma gwamna yana tare da ku, kuma za mu ci gaba da nishaɗar da ku. Muna ƙara gode ma Allah a bisa nasarorin da muka samu. Zan takaita, akwai masu son mu yi su magana, musamman shi shugaban rundunar siyasa ta koli, Malam Mani Malam Mumin, yana nan yana jira. Amma kafin mu mika mishi, zan kira matashin dattijo wanda gare shi muke wata mu ban mai irin wai na Abdul Malik.
Idan wannan waƙar Dauda ce, muryar waƙar nan to muryar 'yan alƙadir ce. Karo da karo ai sai da abu musunar a taƙaice. Ku biyo mu a sannu wajen jan waya za ta kasance. Maganar gwamna dai na Zamfara ga wani zance. Mata da mazaje, wannan tawagar Dauda ce. Manya da yara to su ma tawagar Dauda ce.
Bayan kammala jawabin maraba, sai aka gayyato ɗaya daga cikin masu ba gwamna shawara ta musamman, wato mai ba shawara ta musamman akan lamuran siyasa, Malam Ilyasu Buhari Mai Jega, inda shi ma ya gabatar da jawabinsa.
Duk gwamnati da ta ce za ta raya ƙasa, ba don waɗanda ke a nan ba ne, don waɗanda ke matasa da ɗiyansu da jikokinsu. Lokacin da Dauda ya yadda ya yi takarar gwamna, ya aje harka ta yi. Kusan kowa ne ne kamin jama'a da ya kai farkashi, executive director na First Bank, banki mai giwa, bankin da an ka fara yi duk a faɗin West Africa, shi a Central Bank na farko. Wannan bawan Allah ya yadda ya aje aikin shi, harkar shi ta yi ƙarfin albashin gwamna. Aka ja hankalin shi da irin tashin hankalin da Zamfara take ciki. Kun san akwai matsalar tsaro. Ya kamata duk mai kishin Zamfara ya san yana iya yin wani abu ga matsalar tsaro ya zauna ya yi shiru? Kun san da cewa ilimi ya ja baya, ya kai ga ma har za a yi shekara tun daga 2015, shekara 8, shekara 8 ba a biyan kuɗin WAEC da NECO. Suwa aka so a kashe?
Matasa.
Matasa, matasa aka so a kashe, amma ɗiyan talakawa, ɗiyansu suna makarantun kuɗi, suna ƙasashen waje. Ko da Dauda ya zo ga mulki, an riga an yi NECO, an yi WAEC. Sauran kwanaki ba su kai sati 2 ba a yi NECO. Ya ce in dai ɗanai zai rubuta NECO, sai ɗan talaka a jihar Zamfara ya rubuta NECO. Kuma bai gani kuɗi ba. Kuma abin da ake bi miliyoyin kuɗi ba mu sani ba ma, sai da ya ƙara biya. So a taƙaice ya tabbatar da cewa ko rubuta NECO tun shekarar shi ta fari an rubuta. To a yau duk bashin da aka baro tun 2014, tun 2014 an biya. Wannan bawan Allah shi ya iska uwayen matasa wayanda suka yi aiki shekara 35, shekara 35 suna bauta ma ƙasar nan. Akasarin su ƙananan ma'aikata masu aiki local government, amma 7,000 ake biyan su albashi. Wanga ya isa ya tayar ma duk mai jin kishin talaka da ɗiyan talaka. Saboda haka a ɓangaren nan da ya huɗu a taƙaice, ɓangaren nan shidda da ya alƙawari, ɓangaren ilimi, shi an gyara makarantu, ana nan kuma ana yi, kuma gyara mai inganci. An gyara asibitoci, kuma ana nan ana yi, kuma gyara mai inganci. So kun ji ana cewa lokaci ya yi, ni kuma na yi son a bani kamar awa 7 in yi bayani cikakke. Saboda haka zan bayar, akwai lokaci da yawa mai zuwa.
Mai girma mai ba gwamna shawara akan lamuran siyasa, Honorable Iliya.
Bayan kammala jawabinsa ne sai aka mika abin magana ga kwamishinan ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki, Honorable Abdulmalik Gajam, inda shi ma ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
'Yan APC sun tsorata.
Zaɓe ba a yi mu da murɗiya.
'Yan APC sun tsorata.
Tafiyar shi tana ban dariya.
'Yan APC guda. Tashin tantabara.
Sarki yake cewa, allazina in makkannahum fil ardi, wanda idan muka ba su mulki a doron ƙasa, aqamus salata, su tsaida sallah. Mun tsaida sallah, an gyara masallaci, an ba da zakka. Allah ya ce wa atawuz zakata. Tun da kuke, kun taɓa ganin matar gwamna ta zagaye kowace local government ta raba zakka? Wagga gwamnati an raba ko ba a raba ba? Ku ce Allahu Akbar. Allah ya ci gaba da cewa wa amaru bil ma'ruf, a yi horo da kyakkyawa. Biyan 'yan fensho horo ne da kyakkyawa. Biyan albashi horo ne da kyakkyawa. Gyara asibiti horo ne da kyakkyawa. Taimakon gajiyayyu horo ne da kyakkyawa. Gwamna Dauda ya yi? To ku ce Allahu Akbar. Wa nahau anil munkari, sannan a hana ɓanna da annoba cikin ƙasa. Sulhu da barayi ba annoba ba ne? Mu yi sulhu. Su wa 'yan sulhu? Su wa abokansu? Da mun ka kora su, mun kore annoba ko ba mu kora ba? Hana cin hanci cikin gwamnati, mun yi aikin Allah ko ba mu yi ba? Da an ka biya 'yan giratuti, an yi aikin Allah ko ba a yi ba? Asibiti aikin Allah ne, makaranta aikin Allah ne, titi aikin Allah ne, minimum wage aikin Allah ne. Kai ku ƙara cewa Allahu Akbar. Siyasa ba ta zo ba, amma muna jiran su. Saboda kun san cikin Ƙur'ani akwai wata aya da ka maganar da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana. Su a wayanga? To su zo, muna jiran su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Tashin tantabara.
Bayan kammala jawabin nasa ne sai aka miƙa abin magana ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamur Mudi Matawallen Bukkuyum, inda shi ma ya isar da sako ga al'ummar jihar Zamfara da ma al'ummar da suka yi dafifi a wannan dandali na 'yanci.
Ba a kai ba har yanzu. Dauda, ka fitar da mu kunya na siyasa. Allah ya ci gaba da baka dama ka yi fiye da haka, mu ko mu ci gaba da jin daɗi in Allah ya yarda.
Shi ma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Nakwada, ya tofa albarkacin bakinsa.
PDP, Dauda, Zamfara, Zamfara. Allah Ubangiji ya ƙara jagora, ya ba ku kaifin basira wurin gudanar da tahiyar mulkin jihar Zamfara. Your Excellency, mu magoya bayanka, mu masoyanka, maza da mata, tsohi da matasa, mun kasance masu amana zuwa a gare ka, kuma mun kasance a kowace rana masu ɗaukar darussa a gare ka, wanda ke ƙara koya mana al'amari yakan zo daga Allah kuma yakan kasance yadda Allah ya ƙaddarta shi. Kuma zamanka gwamna ya jaddada mana cewa wannan hakika haka ne, kamar yadda addini ya koyar muna. Saura da mi, jama'a, kada mu sanya, har yanzu akwai aiki gaba. Gwamna Dauda yana nan yana zara damce, yana bangalo muna romon demokradiyya, yana gyare-gyare kamar yadda masu lafiya da dai sauransu. So don Allah da wurin Shi ma mai daraja gwamna, lokacin da ya rabon motoci ga 'yan security, ya tabbatar muna kuma shiri yana nan, yana nan ya kankama. Bayan hajji insha Allah za a bungulo alhairai ga matasa ga kuma duka 'yan amanar siyasa insha Allah. PDP! Dauda! Zamfara! Zamfara! Mun amince! 4 plus 4 plus 4! Allah ya ba mu nasara ya.
Daga nan sai aka mika abin magana ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, inda ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Da bala da bala'i, da jida da jikali, da fari da baki fa, da ruwa da wuta fa, da kuɗi da maciji, dodo da mutum fa, aikin alheri da mutanen kirki, ƙarya ta ƙare masu.
Allah za mu ci gaba da zuwa sama kamar yadda PDP ke sama, sama, sama. Ga kiwon lafiya, cikin abubuwan da muke so mu yi a nan gaba, ba na son nan gaba a ce duk wani ɗan jihar Zamfara ya je neman lafiya ko Sokoto ko Kaduna ko Katsina, zai same ta a gida insha Allah. Ga fannin noma, yanzu haka mun sayo takin zamani mai ɗimbin yawa da kayan inganta noma wanda za mu raba ma talakawa don su noma insha Allah. Ga matasanmu, muna nan mun fara shirye-shirye, mata da maza, mu ga ya za mu taimaka muku ku dogara da kanku, wanda shi ma in muka fara ba ma ji ba ma gani. Saboda haka wannan rana rana ce ta godiya ga Ubangiji da ya ba mu ikon wa'annan abubuwan da muke na ci gaban al'umma. Yau idan ana maganar Zamfara, da kullum mu ne na baya, to alhamdulillah, yanzu wannan ya zama tarihi da ikon Allah. Duk inda za a yi maganar Zamfara, za ka ji an ce Zamfara ta ci gaba. Abin da ba sa so kenan. Yau ɗin nan wasu baƙin ciki suke yi, filin jirgin da muke ginawa sun yi, sun yi yadda za su sa a dakatar da wannan abu, Allah bai ba su dama ba. Sun je kotu, kotu ta yi watsi, sun ƙara tafiya, muna nan muna jiran su. Su ci gaba ne ba sa so, amma Allah ya fi su. Saboda haka ina ƙara muku godiya ta musamman bisa ga irin haɗin kai da kuke ba mu a wannan jiha da kuma sauraronmu da kuke yi na duk abubuwan da muka zo da shi na ci gaba. Muna samun haɗin kanku, kuma ina roƙonku ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Yau in Zamfara ta yi kyau, mu ne. Idan Zamfara ta ɓaci, duk mu ne. Saboda haka da ikon Allah Zamfara ta ci gaba kenan har abadan abada. Amin ya Allah. Akwai sauran abubuwan ci gaba waɗanda suna nan, duk mun yi tsari kuma kowanne da ikon Allah shekara ɗaya mai zuwa duk wanda ya shigo Zamfara sai an nuna mashi ina ne hanyar gidansu insha Allah. Saboda haka ina ƙara gode maku, kuma babban abu shine mu ci gaba da addu'a. Wallahi muna samun sauƙi abin da ba sa so, amma in muka ci addu'a, Allah yana amsa addu'ar talakawa, kuma wallahi muna ganin ci gaba da irin nasarorin da muke samu na wajen fannin tsaro. Allah Ubangiji muna roƙonka, duk wanda yake da hannu ko da ƙwarar zarra ne, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi, Allah ka isan mana, Allah ka ƙasƙanta shi. Duk abin da yake nema na alheri, Ubangiji Allah kada ka bashi shi, kowane ne. Mu ci gaba da addu'a, wallahi sauƙi na nan zuwa insha Allah. Na san muna da harkoki, an jima bayan magariba za mu dawo nan, lokacin ne za a cashe, kowa zai cashe insha Allah.
Mun Mun ji ta bakin waɗansu daga cikin mahalarta wannan taro.
Duk wanda yake da wata manufa mai kyau ga wannan
Abubuwan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya kawo a shekarar ba za su iya misaltuwa a cikin wannan takaitaccen lokaci ba, sai mu yi manuniya a kansu. In ka ɗauki tun daga fannin tsaro zuwa ɓangaren lafiya da noma da sauransu, babu wani ɓangare da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare bai ba da gudunmuwa a kan shi ba, saboda ko ba komai jihar Zamfara ta canza, har ta kai yanzu an fara kwatancenta da cewa zuwan shi shekara 2 a jihar Zamfara ta samu irin wannan takaitaccen lokaci, ta samu canji gagarumi zuwan shi matsayin shi matsayin gwamnan jihar Zamfara.
Gaskiya kallon harka ɗan yaro, kallon harka na zo ta Dauda ɗan ɗanmu. Ɗan ɗanmu ya tara mu haka. Ubangijin rahama Allah tara mai albarka, ku kuma da an tare da shi, Allah shi tara maku albarka. Ubangijin rahama Allah shi hore mu kowa na kai ne. Mun ji daɗi.
In yanzu za ki ga gwamna Dauda, Wace shawara za ki bashi?
To. Shawarar da zan bashi, tun ran da Allah ya sa Dauda ya samu mulki, ba mu koma zama cikin wahala ba. Saboda haka mun ji daɗi kuma mun ƙara jin daɗi, kuma ku ƙara goya mana baya. Ku da ɗiyanmu, mun ji daɗi, Allah ya saka muku da alheri. Ina ba shi shawara cewa Dauda ya ƙara jin daɗi game da mu. Dauda ya ƙara, muna jin daɗi cikin ƙasar Zamfara.
Ya mun gode iya.
To madalla.
Jira, jira. Me a sunanki?
Inuwa Isa.
Inuwa Isa.
Tabbas.
Ga ki a hilin taron nan ne, me ki zo yi?
In gaida Dauda. Hannu biyu biyu, amsa hannu biyu, Allah shi mai albarka. Na ƙara kare shi neman Kur'ani. Ƙara kare neman Kur'ani. Mun ji daɗi, mun yaba, mun ji daɗi. A sai haye sama. Wallahi mun ji daɗi, Allah shi mai albarka. Wallahi mun
Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Daga Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara na wannan mako. Sai dai a madadin dukkanin abokan aiki, ni Mas'ud Ibrahim Bungudu daga dandalin 'Yanci nake cewa da ku mu haɗu a wani shiri na gaba. Sai an ku. Ma'assalam.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa.